يونس.
وإضجاع كل الفواتيح ذكره حما غير حفص طويا صحبة ولا وكم صحبة يا كفى والخلف يسير وها صف رضا حلوا وتحت جالا حلا شفا صادقا حميما مختار صحبة وبصر وهم أدرى وبالخلف مثلا وذرى لورش بين بينا ونافع لدى مريم هيا وحجيده حلا نفصيل يا حق علا ساح.
سورة يونس. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض، وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها، ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 6 ga watan Ramadan ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445. A karatu daga nan babban masallaci na garin Wawa, muna nan cikin Suratu Yunus. Za mu tashi aya ta 6. Oke, kamar daga yau karatun zai canja kenan. Aya ta 6, rana ta 6. Amma dai za mu ƙara bi iznillahi ta'ala zuwa aya ta 10. To daga nan kuma sai mu dinga rabin shafi-shafi don mu iya kaiwa gaci zuwa ga ƙarshen Suratu Yunus bi iznillahi ta'ala. Za mu tashi aya ta 6, faɗin Allah mai girma ɗaukaka: Da rana su sassaɓa, wannan ya zo ya tafi, wancan ya zo ya tafi. Wa ma khalaqa Allah, da abin da Allah ya halitta, fis samawati wal ard, a sammai da kasai. Abinda Allah ya halitta a sammai da kasai ba za su yi irguwa mana ba. Wa ma khalaqa Allah fis samawati, kaga daga cikin abin da Allah ya halitta a sammai muna da al'arshi, muna da al-kursi, muna da Sidratul Muntaha, muna da mala'iku, sannan har ga ita saman kanta. Wal ardi, a ƙasa kuwa ga mutane, ga dabbobi, ga tudu, ga ruwa, ga bishiyoyi, ba za su iya yiwuwa ba. To Allah ce halittar da Allah ya ma sammai da ƙasai, da abin da Allah ya halitta a sama, da abin da Allah ya halitta a ƙasa, dukkansu la ayatin, ayoyi ne, ba aya ɗaya ba ke. Ayat liqaumin yattaqun, ga mutanen da za su yi takawa su kiyaye shirka. An ce wannan ayan sababin nuzuliha, mutanen Makka ne suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya. Sai Allah ya mayar da su zuwa ga abin da suke iya gani. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari. Ai kaga muna ganin yanzu muna dare, zuwa anjima fa bi idnillahi ta'ala muna rana. Sannan wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard, kuma mutum yana gani a sama muna tare da rana, a sama muna tare da wata, duka suna daga cikin abin da Allah ya halitta a sama. Muna tare da taurari, duka suna daga cikin abin da Allah ya halitta a sama. To la ayatin liqaumin yattaqun. A suratu Ali Imran, ƙarshe ƙarshen suratu Ali Imran, Allah ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Anan sai ce li ulil albab, ga ma'abota hankali. Inna fi khalqis samawati, lalle cikin halittar sammai da Allah ya yi, inna fi khalqis samawati wal ard, da halittar ƙasai, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sassaɓawan dare da rana. Allah ce la ayatin li ulil albab, tabbas akwai ayoyi ga ma'abota hankali. Anan kenan Allah yana haɗa mana abubuwa guda biyu a wuri ɗaya. Inna fi ikhtilafil layli, sai ce wan nahari. To dama a Qur'ani kamar yadda muka karanta haka yake suke tafiya, al-layl sai zo ne an-nahar. Gashi nan inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Kaga ikhtilafil layli wan nahar. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha, sai wal layli. Okay, a nan kuma an dan akasa shi kenan ko? Mafi yawanci layli yana zuwa sai nahar, amma wani lokaci ana gabatar da nahar akan me? Layl. Kamar a nan wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha, an gabatar da rana akan wata. To sai wan nahari idha jallaha, sai wal layli idha yaghshaha. To amma a suratul layli fa an gabatar da layl, wal layli idha yaghsha, sai me? Wan nahari idha tajalla, sai wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha. Kenan akwai asrarut taqdim fil Qur'an a wannan aya, ana gabatar da dare akan rana. Sannan wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard, da abin da Allah ya halitta sammai da ƙasai. Yau ana gabatar da sama akan me? Akan ƙasa. To Allah ce la ayatin liqaumin yattaqun, yani yattaquna shirka. Fa amma man ashraka, amma wanda ya shirka, gashi yana ganin yadda Allah yake sassaba dare da rana da abin da Allah ya halitta sama da ƙasa. To kaga falam yastadilla, falaysatil aya lahu aya, falaysatil aya lahu aya. Wannan ayan ba aya bace a gure shi, domin an ce la ayatin liqaumin yattaqun, ga mutane da su kiyaye shirka, su kiyaye dokokin Allah. To sai Allah mai girma ɗaukaka yake cewa
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Allah mai girma da kuka ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, tabbas wanda ba sa fatan, la yarjuna liqa'ana yani la yakhafuna liqa'ana, ba sa tsoron haɗuwa da Allah. Amma kaga an ce la yarjuna, ordinary meaning shi shine me? Ba sa fatan, kamar da Allah ya gaya mana a Suratul Kafi, faman kana yarju liqa'a rabbih ya zai falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wana Allah ce innal ladina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa fatan haɗuwa da Allah, wanda ba sa tsoron haɗuwa da Allah, ɗaya kenan. Na biyu, wa radu bil hayatid dunya, kuma suka yadda da rayuwar duniya, sun gamsu da rayuwar duniya. Abu na uku, wa tuma'annu biha, suka samu nutsuwa da rayuwar duniya. Kuma Allah ce wallazina hum an ayatina ghafilun, kuma suka rabkana barin ayoyin Allah. Wanda ya tattara wannan qualification to dan wuta ne. Na ɗaya, innal ladina la yarjuna liqa'ana. Na biyu, wa radu bil hayatid dunya. Na uku, wa tuma'annu biha. Na huɗu, wallazina hum an ayatina ghafilun. To kawai sai Allah ya ba su automatic ticket zuwa wuta. Ulaika ma'awahumun nar.
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah ce wa'annan su ne makomar su wuta. Allah bai gaya mana wace irin wuta ba, amma wutan suna nan daban-daban, gate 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 har guda bakwai. Gate number 1, jahannama, Allah ya mana tsari. Ibadur Rahman suna cewa alladhina yaquluna rabbana srif 'anna adhaba jahannam, rabbana srif 'anna adhaba jahannam. Gate number 2, jahim, Allah ya mana tsari. Wa burrizatil jahim liman yara. Allah ya capture jahima da yawa, ya ce innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Kuma Allah ce la tarawunnal jahim, wuta ce da Allah ya capture ɗinta da yawa. Sannan muna da sa'ir, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, ulaika ma'wahumun nar. To amma su kafirai ina ake kai su ne tukuna? Kaman babbar ce Allah ce walil ladina kafaru bi rabbihim azabu jahannam wa bi'sal masir. Kuma Allah ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, kaga ila jahannama. To da wannan muna da sa'ir, wuta ta uku kenan. Wuta ta huɗu akwai saqar. Wuta ta biyar akwai al-hutama. Wuta ta shida akwai hawiya. Wuta ta bakwai akwai laba. Ula'ika ma'wahumun nar. Anan sai Allah ya bar abun a dunkule kawai, bima kanu yaksibun, kuma ta dalilin abin da suke aikatawa. Kaga Allah baya zaluntar kowa komai ke. Dalilin abin da kuke aikatawa ya kai kuta. Babban aikin kuma a nan shine la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha wallazina hum an ayatina ghafilun. Don Allah ya hana mu marabkana barin ayoyin shi, Allah ya hana mu marabkana barin ambatan shi. Allah bai girma da kuka cikin Suratul Munafiqun ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. To wannan kenan kafirci yana kai mutum zuwa wuta. Sannan san duniya, karkata zuwa duniya yana sa mutum ya tabe a lahira. Da wannan Allah ya kawo mana ayoyin aikin hajji, ce to fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Kaga dan duniya ne.
Allah ce wa ma lahu fil akhirati min khalaq, a gobe kiyama ba shi da rabo. To har ma duk wanda zai ce duniya duniya, ba shi rabo a lahira. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. To Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Da wannan Allah ya tsoratar da mu sosai dangane da rafkana zuwa duniya. Man kana yuridu al'ajilata, ajilata duniya kenan, wa ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Ka ji wani irin karatu a nan. Ba kenan ba duk wanda yake son duniya Allah yake ba shi ba. Ajjalna lahu fiha, yani fi dunya, ma nasha'u, iya abin da Allah ya so ya ba mutum, kuma liman nuridu, ga wanda Allah yake so kawai samu duniya. Dan zaka ga mutane suna ta fafutuka duniya, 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 amma duniyan ta gagara samuwa. Zaka ga fiye da shekara 20 mutum yana sai da abu, kuma jarin da yadda yake din da ya haka din ne, bai canja ba. In igiya yake siyarwa, igiya ne, igiya, za ka ga igiyar dai bata karu shekara 20, 30, igiyar dai tana da yadda take. In su lilo ne da su menene, za ka ga dai abin yana nan dai har yanzu dai duniyar bata samu ba. Amma za ci kasuwan wawa zai zo, eh, kasuwan gwamnati da shi. In za je kaya ma wannan hanyar, fala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Wannan addu'a ce ta musamman ga hanyar kaya ma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Yanzu dai Allah ya sauƙaƙe daga nan zuwa Baburasa kiliya, za ka yi tafiya 200 ma, kamar ka wuce gurin nan, fala hawla wala quwwata illa billah. Kowa ya Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Contract din a gama shi daga nan Baburasa har kaya ma, har ya wuce ma. Wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. To kaji, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Kenan sai wanda Allah yake so ya samu duniya zai samu. Thumma ja'alna lahu jahannama. Okay, kaji yanzu abin da Allah ya gaya mana sakamakon dan duniya ina kenan? Jahannama. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha, zai babbaku da wutan jahannama, mazmuman madhura, yana abun korewa daga rahmar Allah, yana abun zargi, abun korewa. To sai Allah ce wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wa man arada al-akhirata, amma da manufan shi lahira, kuma ba manufan kawai ba, wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki irin nata. Okay, akwai aiki irin na nan, sannan akwai aiki irin na can. Wa sa'a laha sa'yaha, kuma mutum ya ta aiki irin na lahira, kuma wa huwa mu'minun, kana mai imani, an gama. Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wannan su ne aikin su abin godiya a gurin Allah. Ayan tana tsoratar da mu karkata zuwa duniya. Ayan tana tsoratar da mu akan rashin tsoron haɗuwa da Allah. Za ka ga mutum ya ci ma kuɗi, ce na ci na Allah ya isa. Ok, ka ci na Allah ya isa ko? Ko mu haɗu a kiyama a gaban Allah. Kaga wannan baya tsoron Allah, ya karkata zuwa duniya. Yanzu farcin da yake yana cewa shi ɗan wuta yake. Amma kaga masu tsoron Allah, za ka samu al'abrar, Allah ce mana suna tsoron Allah. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura. Inna nakhafu, kaji ko, min rabbina yawman abusan qamtarira. Okay, wannan mutanen kirki ke. Da ulul albab sun kasance suna tsoron Allah, suna tsoron haɗuwa da Allah, suna tsoron wa yakhafuna su'al hisab, suna tsoron mummunan sakamako. To kaga su ma masu hankali ne, ulul albab, kuma yan aljanna ne. Wallazina yaquluna rabbana srif anna azaba jahannam. Kaga ibadur Rahman masu Suna jin tsoro. Ulul albabi har yanzu a wancan ayar da muka karanta na suratu Ali Imran, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin lil albab walladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, kaga wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, subhanaka faqina adhaban nar. Kama kaga wannan ba yan kirki ba ne. Innal ladina la yarjuna liqa'ana, kuma su ba ruwansu da lahira, wa radu bil hayatid dunya wa tuma'annu biha, kuma sun samu nutsuwa cikakkiya da duniya, kuma sun gafala barin ayoyin Allah. To Allah ya ba su admission direct, ulaika ma'awahum naru bima kanu yaksibun. To uslubin Qur'ani zaka ji uslubu targhib wa tarhib. Uslubin mai targhib, targhib shine a fara kwadaitar da mu akan aiki na gari, aikin aljanna. Tarhib sai a zo a gaya mana tsoratarwa barin wuta. To kaga nan innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya, zuwa faɗin Allah mai girma da kuka, ulaika ma'awahum naru bima kanu yaksibun. Shi yanzu an fara da me? Tarhib. Sai innal ladina amanu wa amilus salihati, shi kuma me? Targhib. To kenan ba lallai targhib da tarhib ba, zai iya zuwa tar tar me? Tarhib da me? Tar, duka tartar ne. Okay, targhib, tarhib, ko targhib a tarhib, tarhib. To za mu sake karanta wani karatu da muka yi kamar shekara 10 baya, yana nan a cikin daftari na. Allah mai girma ɗaukaka da ya kama mana ‘yan wuta sai ce to innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Mana zaman duniya yayi kyau ke. Wa akhiru da'awahum anil hamdu. In ka ji mutum yana ce alhamdulillahi rabbil alamin a gobe kiyama, to ya ci nasara ne. Allah ce innal ladhina amanu, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. Kaga duk shekara inda Allah ke ta maimaita mana innal ladhina amanu, innal ladhina amanu, Allahumma zayyinna bi zinatil iman. To me yasa Allah ke damuwa da innal ladhina amanu ne? Okay, domin yana daga cikin maqasidul Qur'an imani, yana daga cikin maqasidul Qur'an mutum ya samu tsoron Allah, ya samu ihsani, ya samu tawakkuli. Zaka ji Allah yana ta maimaita mana shi. To innal ladhina amanu, lalle wanda suka yi imani, wa amilus salihat, kuma suka hada imaninsu da aiki na gari. Kaga ne yana nuna maka ayyuka suna shiga cikin me? Suna cikin imani ke. Ba a taɓa raba imani da aiki. Zaka ji a haɗe suke, innal ladhina amanu wa amilus salihat. To Allah ce yahdihim rabbuhum, daga cikin falalan da za su samu, mahalicinsu yana shiryar da su bi imanihim, ta dalilin imaninsu. Kaga muna son shiriya lamba ɗaya, mu gyara me? Imanin. Allah ce wa man yu'min billahi yahdi qalba. Duk wanda yayi imani da Allah, to direct Allah zai shiryar da zuciyar shi. Zuciya kuma ta samu shiriya, khalas, komai ya shirye ke. Ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu, ala wa hiya al qalb. Kaga man yu'min billahi yahdi qalba, Allah zai shirye da zuciyar mutum. To Allah ce yahdihim rabbuhum bi imanihim.
Mahaliccinsu zai shiryar da su ta dalilin imaninsu. Kuma Allah ce tajri min tahtihimul anharu. Okay, a Qur'ani zaka ga tahtihimul anharu, zaka ga tahtiha al anhar, kamar wancan yafi yawa tahtiha al anhar. Yanzu muna tare da irin wannan fi jannatin na'im, kuma a ina? Aljanna ta ni'ima, aljanna ta ni'ima ta horewa. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. Wannan sai ke nuna maka babban falala na imani shine rabauta da me? Rabauta da aljanna. Kaga imani yayi, kuma aljanna kowa wace aljanna ce, imani da aiki na gari za su sa ka tiriyan tiriyan sai ka je insha Allah. Da wannan muka karanta kamar da safe kenan ko da rana, innal ladhina amanu wa amilus salihati, yadda suka fara haka ne, innal ladhina amanu wa amilus salihati, muna da ayoyi guda 10 ne cip cip, tilka asharatun kamila. Kaga a nan yanzu muka hada fi jannatin na'im, da'awahum fiha, ita ce aya ta 10 cip cip kenan. Da'awahum fiha, addu'ar su a can cikin gidan aljanna. Kaji Allah ya ce da'awahum, addu'ar su, fiha, a cikin aljanna, subhanaka allahumma. Okay, ashe tasbihi ana iya ce mai Imam al-Qurtubi a nan a cikin juz'i na 8 shafi na 200 cip cip, ƙarƙashin wannan aya da ya kawo ayar da awahum fiha subhanaka allahumma, to sai ce akwai matsaloli, sai ce athaniya, mas'ala ta biyu. Okay, Imam al-Qurtubi wani lokaci yana da istinbatat, ba kuma ko ina zaka je ka samu ba. Yace at-tasbihu wal hamdu, at-tasbihu wal hamdu wat tahlilu, sai ce qad yusamma du'aan. Wannan mun gane me yake faɗa mana kuwa? Tasbihi ana ce ma tasbihi addu'a, ana ce ma alhamdu ma addu'a, ana ce wa tahlil la ilaha illallah ma addu'a. Sai ke cewa rawa Muslimun wal Bukhari. A ya Imamul Qurtubi ya ce rawa Muslimun wal Bukhari, ya kamata rawal Bukhari wa Muslim daga Abdullahi ibn Abbas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu inda al-karbi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a lokacin damuwa, sai ce la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Sai ke cewa qala at-Tabari kana as-salafu yad'una hadha ad-du'a wa yusammunaha du'a al-karb. Magabata suna addu'a da wannan addu'a, ai mutum ya shiga damuwa sai ya dukufa la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illallah rabbul arsh, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kuma malamai suna ce ma addu'ar me? Du'a'ul karb. Amma menene a ciki? Me a cikin addu'a? Tahlili. Okay, sai yake cewa wa qala Ibn Uyayna wa qad su'ila an hada, an tambaye shi dangane da wannan addu'a, fa qala amma alimta anna Allah ta'ala yaqulu, a to kai baka sani cewa Allah ya ce idza shagala abdi sana'uhu an mas'alati, idan bawa yaban Allah ya shagaltar da kai barin roƙon Allah, to a'taituhu afdala mimma u'ti sa'ili. Oke, in kalizinci la ilaha illallah, Sai Allah ya baka fiye da abinda masu roƙo. Ya Allah bani dala, ya Allah bani dala biliyan 1. To kai dukkan da kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sai Allah ya cika maka duniyar ma gaba ɗaya da daloli. Da wannan ka duba faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Okay, mafificiyar addu'a, addu'ar ranar Arafa. Wa khairu ma qultu, to daga nan za mu gane wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli shine me? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Okay, tahlili ma na ce mai addu'a. Kuma ranar Arafa abin da aka fi so ka ta yi kenan, ba hana ka kai wasu addu'o'i ba, amma wannan ya shagaltar da kai barin roƙon Allah, to khalas, Allah sai ya baka fiye da abin da ya ba wa masu roƙo. Wanda ya kamata mu sa a gaba kenan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To sai ce wallazi yaqta'u an-niza', abinda zai zo yanke mana in ma kana jayayya da abin da Imam Al-Qurtubi yake faɗa, ya ce wa anna hadha yusamma du'aan, ana ce mai addu'a, duk da cewa wa in lam yakun fihi min ma'na du'a shay, duk da cewa ba wani abun addu'a ce. Baka ce rabbana atina fi, kaga rabbana atina addu'a ne, Allahumma ighfirli addu'a ne, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a addu'a ce, wa rizqan tayyiba addu'a ce, wa amalan, duka kana addu'a ne wannan. Amma da la ilaha illallah al-azim al-halim me ka roƙa? Eh, kawai kana la ilaha illallah. To shine cewa innama huwa ta'zimun lillahi ta'ala, girmama Allah ne, wa sana'un alaihi, da kuma yabo ga Allah. Zai ce ma rawahu Nasa'i. Oke, hadda Tirmidhi ke a wanda suke gaban Nasa'i akwai Tirmidhi, shi ma ya rawaito hadithin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'watu dhinnuni. Kaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da'watu dhinnuni idh da'a biha fi batni al-hut, addu'ar da Annabi Yunus yayi lokacin yana cikin kifi. To me ya roka? Sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa innahu lam yaɗu biha muslimun fi shay'in, musulmi ba zai taɓa sa wannan addu'a cikin wani abu ba, illa stujiba lahu, ba ce sai an amsa mai. Ok, yanzu fa'idar da muka samu akan wannan aya, da'awahum fiha subhanaka allahumma, ashe subhana kenan addu'a ce. Da wannan ka sake duba addu'ar da ake buɗe sallah, ana ce mata me? Du'a'ul istifta, addu'ar buɗe sallah, addu'ar buɗe sallah. Don ka zo sai ka ce me? Subhanaka allahumma wa bihamdika. Oke, kuma ana ce addu'a wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Kaga maganar Imam Qurtubi ana raddi ne wanda suke cewa su ƴan Malikiya ne mai ƙarfi sosai, kuma gashi shi ba in a Malikiya ne ma shi kaka ne a Malikiya. Amma ka ji abin da yake fara, ana ce tasbihi da alhamdu da tahlili duka ana ce mai yusamma du'a, ana ce musu addu'a. To kuma su sai su dinga hana wannan addu'a, su ce wai makaruhi ne. A'udhu billahi. Addu'ar da manzon Allah yake yi, addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajibtu laha futihat laha abwabus sama, zai ce a ba a yi, makaruhi ne. A'a, kuma gashi ma Malik, in kana da Sunan Abi Dawud, Al-Qanabi shine malamin wa Abu Dawud, shi kuma Al-Qanabi ɗalibin Imam Malik, yace Imam Malik ya ce babu laifi da addu'a farkon sallah. Kuma Imam Abu Dawud ya kama wannan ce du'a istifta. Kaga yanzu ne Abu Dawud ya fi kowa sanin me yake a duniya, kowa, domin da zai dawo kowa ɗalibin shi.
Ya kawo mana wannan a cikin babu du'a istifta. To kaga mu ji tsoron Allah, abinda manzon Allah ya kuma kana ta cewa makaruhi. Wallahi ka ji tsoron Allah, kar ka je gaban manzon Allah a kore ka. Ce tashi ka ba mu. Ba kai ne kai dan Maliki a wai kai ka ce abinda manzon Allah ya makaruhi. Tashi ka ba mu. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Wallahi wallahi ba mu ji tsoro ba, ba mu ji tsoron Allah. Ƙarshen ƙarshe abinda zai faru da mutum, ƙarshen ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mutane uku, suka ce wai shi kullun sallar dare, wai shi kullun azumi, shi ba shi ba ruwan shi da aure. Ce a ai lakinni ana usalli wa ana asumu wa uftir wa atazawwaju nisa. Ce to faman ragiba an sunnati falaysa minni. To wa zai gyara wannan magana kenan? Wallahi ba mai gyara ta, ba mai gyaro ta. Da fatan mun fa'idantu da wannan da'awahum fiha. Sai Allah ce subhanaka Allahumma, ma'ana tasbihi ana ce mai addu'a. Wa tahiyyatuhum fiha salam, sannan gaisuwar su kawai shine salam, sallama kawai. Sai Allah ce wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Ƙarshen addu'ar su, okay, anil hamdulillahi rabbil alamin. Don Imam Qurtubi rahimahullah sai ce tasbihi da alhamdu da tahlili duka ana ce musu me? Ana ce musu addu'a. To Allah mai girma da kuka ya datar da mu fi duniyar akhirah. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. To yanzu mu fara da farkon aya inda muka ɗauka, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im. Wanda suka zo innal ladhina amanu, innal ladhina amanu, guda nawa muka ce? Guda 10. Za mu samu guda ɗaya a Suratul Baqara, innal ladhina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Na biyu da inna, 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 banda wallazina, illal ladina, a inna, sai nan na Suratu Yunus aya ta 9 ke, innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Sai na Suratu Hud, surar da take bin wannan sura, innal ladhina amanu wa amilus salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Daga nan sai mu je Suratul Kahfi, ita tana da kashi biyu ne. Innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Na biyar shine rabi kenan, can ƙarshen Suratul Kahfi, aljannar Firdausi. Kaga wannan jannatun na'im, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. An gama. Yanzu gwargwadon imaninka gwargwadon shagalinka. Ko ya kuka ce? A duniya gwargwadon kudinka gwargwadon shagalinka. Yanzu ka je manyan birane, wani hotel za ka shiga ne? A ce to gwargwadon kudinka, kai ko a hotel din ma gwargwadon kudinka gwargwadon ɗakinka. Maybe a ce akwai irin na 50,000 kwana ɗaya, kwana ɗaya tak. To akwai na 100,000 kwana ɗaya tak. Don kuma kana son irin na 15,000 ɗin, ba a nan ba, da Allah, da Allah tashi ka ba mu 15,000, ba a nan ba. To za ka yi samun 15,000. Ok, 5,000 ma akwai 5,000 can can can. To kaga aljanna gwargwadon imaninka gwargwadon me? Shagalinka. Kenan gwargwadon imaninka Maybe sai a kai ka can aljannar Firdaus. Gwargwadon imaninka sai a kai ka jannatun na'im. Gwargwadon imaninka sai a kai ka jannatu adn, kamar da zai zo mana Suratul Bayyina. Yanzu mun samu biyar kenan: Suratul Baqara, Suratu Hud, a Suratu Yunus, sai Suratu Hud, innal ladina amanu wa amilus salihati. Anan sai Allah ya hada shi da wa akhbatu ila rabbihim, yani khada'u wa khasha'u lillahi wa sakanu wa tuma'annu wa anabu. Duk dai shine wa akhbatu ila rabbihim, ulaika ashabul jannati. Kaga kenan ba wai tsantsan imani da aiki na gari ba kawai. Anan aka ƙara mana wa akhbatu. A can Suratul Baqara ba imani da aiki na gari kawai ba, wa aqamus salata wa atawuz zakata, to lahum ajruhum inda rabbihim. Anan kuma to nan shi ya ba da imani amma tare da addu'a na yan aljanna ke. To sai mu je Suratu Maryam. Innal ladhina amanu, na shida kenan, wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Sai na bakwai, Suratu Luqman. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun na'im. Okay, result din daidai da Suratu Yunus ne, ko ba gane ba? Innal ladhina, na Suratu Yunus, innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu aina fi jannatin na'im. To na Suratu Luqman sai zama shaqqat. Innal ladhina amanu wa amilus salihati kawai lahum jannatun na'im. Flight din ya tashi bai sauka ko ina ba sai jannatun na'im. To daga nan sai mu je Suratu Fussilat. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Sai na Suratul Buruj. Was sama'i dhatil buruj. Okay, innal ladhina amanu wa amilus salihati, kawai dare shi ma, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Anan sai Allah ya ƙarfafa, zalikal fawzul kabir. Duk a wayannan kaga babu zalikal fawzul, sai dai anan kawai shi innal ladina amanu. Kaga imani abin nema ne ba, wa amilus salihat, ayyuka na gari abin nema ne. Don ranar Juma'a muka ce za mu karanta wasu ayyuka kamar 170 da ayyuka na gari kawai zunzurutu. Ka yi kaza aiki na gari ne, ka yi kaza ba tare da dogon bayani. Kaga ya rage mun yi ƙoƙari, ya rage maka kai ma ka yi ƙoƙari. Ba shi Ramadan yau kwana na shida, gobe sati ɗaya. To har mutum ya zauna shantakakke ba abin da yake na aikin alkhairi, to har ya zo ya mutu, kaga shi ya ja maka shi. Sai na Suratul Bayyina, ita ce ta 10 kenan. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Kaga duk Qur'ani kuma nan ne ya ce ulaika hum khairul bariya a cikin innal ladina amanu, kuma jazaohum inda rabbihim jannatu adnin, kuma tajri min tahtiha al-anhar. Okay, tajri min tahtiha al-anhar. Anan kuma ba tajri min tahtihim al-anhar. Akwai irin shi na Suratul Kahfi, banda wancan innal ladina amanu muka karanta aya ta 30, to aya ta 31, innal ladina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah baya tozartar da ladaddakin wanda suka kyautata ayyukansu. Ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar. Sai Allah ce yuhallawna. In kana neman ado aljanna, ka samu wannan aya an gama. Duk wani adon da zaka yi sai ka je can. Yuhallawna fiha, ina ma nan yuhallawna? Yuhallawna fiha mana ana musu kenan, ba wai shi yake ba. Yanzu ya je ya wanka, ya sa tufafi, kuma sai ya zo ya zauna, masu mai hidima ko matan shi sai su zo su mai sai a mai kwalliya. Hajiya, kin iya ko? Anti, kin iya? Kaga sun yi shiru, fala haula wala quwwata illa billah. Mana mijinki ki mai kwalliya, ki dan shashafa mai hoda. Bayan kin shafa mai mai tukuna, sai a kawo hoda, sai a gogoge. Saboda me?
Da ana mun wannan, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Eh, to kuma har zuwa yanzu ma maybe in kafa ta yi fara ce, a ina, wallahi ba za ka fita ba sai an shafa ma mai a kafa. Wallahi sai an shafa mai kafa. Eh, sai a shafe ta luki-luki. To kaga wannan shine yuhallawna fiha, ana musu ado. Mana zai zo ya zauna kawai sai a ta mai ado. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin. Anan sai ce wa yalbasuna thiyaban. Yalbasuna, yanzu wa zai sa mai wando? Eh, yalbasuna, a shi zai sa kayan shi. Da ma adam ba wa zai mai? Allah ce yuhallawna, ba ce ne ga wacce za ta yi ba, amma kai ma ka sani. Eh, akwai mata, akwai masu hidima. To wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabrak muttaki'ina fiha 'ala al-ara'ik ni'ma thawabu wa hasunat murtafaqa. Wannan su ne innal ladina amanu guda nawa? Guda 10. Farkon fari daga Suratul Baqara zuwa ƙarshe Suratul Bayyina. To yanzu aljanna ɗaya ta rage mana ko? Yanzu mun samu Jannatul Firdausi a wayannan jeri, mun samu Jannatul Na'im a wannan jeri, mun samu Jannatu Adn a wannan jeri. To sai wace aljanna kuma? Jannatul Ma'wa. Amma ita bata zo da innal ladina ba, sai ta zo ammal ladina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malu. To innal ladina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum biimanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im allati da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwansu a can gidan aljanna kawai zaka ji salaman salama, la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Aminci aminci, ko ina ka tafi kawai aminci aminci. Wannan karatun shi ma mun yi shi kamar 20 ga watan Ramadan 1436, maganar sallama ƙarƙashin wa idza quyitum bi tahiyyatin. Ka duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka, tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar su ran da za su haɗu da mahalicin su kawai salam. Wa adda lahum ajran karima, kuma Allah ya tanada musu lada mai girma sosai. Ka duba faɗin Allah mai girma ɗaukaka a Suratul Ra'd kenan ko? Afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdi Allahi ila qawli Allahi ta'ala jannatu 'adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka gyaru cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu duk kai, wa zurriyatihim, hadda zuriyarsu ma duka suna aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku suna shigo musu dukkan kofofi, suna cewa salamun alaikum bima sabartum, salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Kaji sallama ko? Sannan can Suratul Zumar, wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat. Oke, na aljanna shine ke da wawun wa futihat, amma na wuta ba shi da wa. Eh, kawai hatta idza ja'uha futihat kawai. Ina bambancin wa futihat da futihat? A ina bambancin wa futihat da futihat? Okay, hatta idza ja'uha wa futihat, dama an riga an buɗe wa baki, ba wai sai bako ya zo zaka buɗe ba, an riga an buɗe ko ina iska tana shigowa, kawai ana lale maraba. Amma a can hatta idza ja'uha futihat, sai sun zo bakin ƙofar wutan kawai sai a buɗe. Yanzu bala'in da zai fuskance su ma kawai sallaman bala'i musiba ne. Kaga wannan shine bambancin me wa futihat, an riga an buɗe, da kuma futihat sai sun zo a buɗe ke. To khalas, hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha Gaisuwan yin aljanna ya zo a cikin Suratu Ibrahim, Suratul Waqi'a da Suratul Ahzab. Allah ya ce wa udkhila alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi idni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam. Gaisuwan su kawai ba good morning, goke babu shi. In an shiga can salam, ina kwana babu, ina gajiya babu. Allah ya ce tahiyyatuhum fiha salam. Don ka ziyarci Suratul Waqi'a kana karanta ta kaman kana ganin aljanna live. Wa fakihatin mimma yatakhayyarun, fur sai ka zaɓi wanda kake so. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun, naman tsuntsaye sai ka zaɓa sai wanda kake so. Kaga wa lahmi tayrin, bai ce wa lahmi dajaja. Mu ba mu san komai sai dajaja. In kana ɗan dama dama ce zabuwa shikenan. Amma sai ka ji aljanna zaka ci nama, masha Allah. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun, don kai mayan mata ne. Wa hurun ain ka amsalil lu'lu'il maknun, adansu ya ɓaci, e kyansu masha Allah. Allah ya koda su sosai, ce fihinna khairatun hisab. Ga alheri, alheri iya alheri, sannan ga kyau iya kyau, masha Allah. To kaga tun daga duniya za mu fara addu'a Allah ya ba mu su. Matan duniya sai su yawo. In kuma kika ce za ki yi kishi da ita, to bismillah. Ita ba ruwanta, tsine miki albarka za ta yi, musamman kina cutar da mijinta. Sheke wannan mata, Allah tsine miki albarka, ya kike cutar mana da miji? Innama huwa dakhilun indaki yushiku an yufariqaki ilaina fa, yushiku an yufariqaki ilaina. Don kar ki ce za ki kishi da matan aljanna. Kishin ki babba shine ki kyautatawa mijinki. An gama. To shikenan sai ku je ku haɗu, maybe ma sai ki kasance ke ce ma amarya ko uwar gida ke. Amma kin tsaya kina shirme, khalas. Wallahi za ta dinga tsine miki albarka. Allah, ina za mu samu hadisin nan kurkusa kurkusa, ba sai mun je can sama sama ba. In akwai wani littafi Zadul Muslima na Sheikh Abdallah, in ya zo nan ke yana nan. In kuma babu, ka koma cikin Sunan Ibn Majah. Sannan kuma in tun da yanzu muna da searching engines, kawai ka ce qatalakillahu yushiku an yufariqaki, khalas, searching engine zai kawo maka shi da gaggawa. Hadisi ne tabbatacce. To Allah ce wa ka amsalil lu'lu'il maknun jaza'an bima kanu ya'malun la yasma'una fiha laghwan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Kawai sai dai salaman salama. Baka jin irin zagin samarin na aljanna. Eh, kai dan is, okay, ba sai na karasa, amma akwai is, amma ƙarshen shine ka, ba sai na karasa shi ba. Ce kai dan banza, kai dan, okay, tsi. To daga nan ka san ma me nake dan tsi. Okay, to zuwa ƙarshen dai ba sai an faɗa ba. To kaga a duniya yawanci zaka ga gaisuwar samari ke, kai dan tsinanniya, a'udhu billahi, kai dan shegiya. Wace ce shegiyar kenan? Uwar da ta zauna ta haife shi ita ce shegiya? Kuma kai za ka yi albarka kuwa? Kuma zai zama yau zai yi, gobe zai yi, ji ya zama jinin jikin shi. Wala haula wala quwwata illa billah. To wannan mas'ala ce a cikin mas'alolin wannan aya. Da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha mi salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Don akwai sauran lokaci, kamar lokacin ya kare ke. Ok, yanzu muka haɗa ayoyin nan guda biyu, shine muka ce za mu samu uslubin me? Targhib wa tarhib, uslubi na kwadaitarwa da tsoratarwa. To mu samu koda guda biyu, uku, ina ga sai mu takaita ke. Allah mai girma ɗaukaka yake ce mana wa idal jahimu su'irat. Oke, da ya ce wa idal jahimu su'irat, sai ce wa idal jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat.
Ka duba da Allah ya ce yawma naqulu li jahannama. Okay, za na gabatar da me kenan? Tarhib. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti. Wannan ayan babbar aya ce. Inda za ka tsaya ka yi tahajjudi da ita, ita kaɗai, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, wallahi za ka ji sai ka samu full charge na imani. Imaninka zai full charge, za ka ga kawai kana ta kuka ne. Kama sallar tamu kawai dai wuru, ba ma tadabburi yadda ya kamata. Ka duba yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti, sai ta ce me? Wa taqulu hal min mazid. Sai Allah ce wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Kaga kenan an gaya maka wuta, za a gaya maka aljanna. Fa amma man tagha wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Da aka gama jahima sai a zo me? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Kalla inna kitabal fujjari. Okay, tarhib kenan ko? Lafi sijjin, wa ma adraka ma sijjin, kitabun marqum, wailun yawma idhil lil mukaththibin, alladhina yukaththib, ila qawli Allahi ta'ala, kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Wa ma adraka. Wannan ayar su ma ka ɗauko su suratul mutaffifin, zaka dinga ganin kiyama live wallahi. Amma ka san me kake karantawa? Kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum. Marqum, an yi numberin din shi, cewa da shi ne first, sai wane second position, third, fifth, haka fa, har na 100 fa, na 1000, har na ƙarshen ƙarshen aljanna. To yashhaduhu al-muqarrabun, wallahi mala'iku suna leƙa su ga, akwai wani a ciki, wani ma yana ciki, alhamdulillah, wani ma shi yana ciki, daga garin Wawa fa yana ciki fa. Kai, ga wani fa daga can kusa fa yana ciki, ga wani nan daga guri kaza yana ciki, ga wani ma daga Jos yana ciki fa. Alhamdulillah. To Allah ce innal abrara lafi na'im, alal ara'iki yanzurun, ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Ji ba, wallahi ka san me kake karanta. Da wannan Umar tun farkon surar ma wallahi yana karanta bai iya wucewa ba. Liyawmin azim, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, bai iya wuce wannan ayan ba. Kuka kawai. Amma kaga mu yaushe za mu karanta wannan har wai kuka ya kama mu? Kamar imani is battery low gaskiya. Amma shi wallahi bai iya wuce wannan aya. To ka duba innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Wannan me kenan? Tarhib. Sai innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Sai fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Wannan shi kuma me? Targhib. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Shi kuma me? Tarhib. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama wa lahum adhabul hariq. Shi me kenan? Tarhib. Sai innal ladhina amanu wa amilus salihati, innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, dhalika al-fawzul kabir. Kaga kenan uslubin Qur'ani yana tare da me? Aljanna, wuta, wuta, aljanna. Waji'a yawma idhin bi jahannam. To zuwa can ƙarshen surar sai Allah ya ce me? Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Da aka gama wannan sai aka zo cewa wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Da aka ce amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Sai ce me? Wa amma alladhina fasaqu fa ma'wahumun nar. Wannan karatun, okay, mun yi shi 27 ga watan Ramadan. Kaga mai kaya shi ya san inda kayan shi yake ko? Zai wahala wani ya tuna min yaushe muka yi wannan karatu. Amma kaga tun da yana rubuce a hannuna, okay, wannan irin karatun uslubu mun yi shi 27, shine ranar rufe tafsiri kenan. Lokacin hijira tana 1434. Shekara nawa kenan? Yanzu muna 14, 1445, shekara 11. Kwanan nan ba da muka gama ayoyin gado sai muka zo muka yi wakafi tilka hududullahi. Kaman kwanan nan muke karatun gado ai. Wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Sai zo me? Wa man ya'si illaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu 'adhabun muhin. Kenan lalle ayoyi guda biyu sai kana yi kana lura su, kuma sai kana lura mai malamai suka rubuta. Wai so lokacin ne zaka dinga fa'idantuwa da ayoyin Qur'ani, amma baka lekawa zaka ga ina zai maka wahala. Akwai malamai kuma da Allah ba su tadabburi, zaka ga suna fito maka da wasu abubuwa masu zurfi zurfi a cikin ayoyin Qur'ani. To Allah mai girma da kuka datar da mu, ya sanya mu cikin masu tadabburin Qur'ani da karanta Qur'ani, ya sauƙaƙa mana duniyar mu da lahirar mu. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wai macen da mijinta ya tilasta mata saduwa da ita da rana a cikin watan Ramadana, shin ita ma malam dole ne za ta yi kafara tare da ranko kamar da shi miji za yi?
An ji tambayan ku? A wannan tambayan ni ba zan gane ta gaskiya. Ita yanzu take rubutowa, wai matar da mijinta ya tilasta ta a cikin watan Ramadana. To shi amsa tambaya haka ba zan iya gane shi ya tilasta din ɗaya kenan, ko kuma a ita ta nema, biyu kenan. Mana shi ya tilasta ta ya zama shi ya zama ɗan bunsuru ke. Ko ke in ita ta nema kuma ta zama yar akuya ke. A Ramadana abinda Allah ya ce mana shine uhilla lakum lailatas siyami. Yanzu ba za su yi haƙuri zuwa da daddare ba bayan an sha ruwa, tunda shi rikakke ne, ita ma rikakkiya ce. Uhilla lakum, Allah ya ce lailatas siyami arrafathu ila nisaikum. Da daddare wannan an halatta, daga dare har daga shan ruwa dai, in ma da shi zai buɗe baki to khalas, bismillah. Daga wannan shi ya zama ɗan bunsuru ke. Da ya haƙuri mana zuwa ce a sha ruwa. To Allahu a'lam. Amma ga sahabi da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira. Ga wani sahabi nan ya shigo wujiga wujiga, ce ya Rasulallah, na hallaka. Amma shi ya faɗi gaskiya, sai ce waqa'tu ala imra'ati fi Ramadana, shi ne ya afka mata cikin Ramadana. To idan shi din ne to khalas. Annabi sai ce a za ka iya yanta baiwa? Ce wa ya rasul, ina ba zan iya. Za ka yi azumi 60? Ce ba zai iya ba. Za ka iya ciyar da miskinai 60? Ce ba zai iya. Komai ce ba zai iya. Oke, amma ka iya ganin ta kuma ba za ka barta ba ko? To yana nan a zaune dai can sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban dawo. Sai ina wanda ya hallaka ɗin nan, ina wanda ya ce ya hallaka? Ce gani ya Rasulullah. Ce ɗauka je ka ciyar da miskinai 60. Ce a ya Rasulullah, yanzu duk unguwar nan akwai gidan da ya fi gidana talauci? A'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mai dariya. Mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane me yake nufi. Mana yana son wannan kafara kuma ta koma gidan shi. Shi yayi laifi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi mafita. Kaga wannan wani abu sai manzon Allah wallahi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba jami'ai yanzu misali, imma na police ne, ko na Road safety, ko zai zo ya samu gargada ne da baraka iya guduwa ba. Shi kawai zai fito ne yau da niyyar ya kama wa mai laifi kawai. Da ma manzon Allah ba kaga an kawo mai laifi ya kawo kanshi, a ƙarshe kuma ya bashi mafita, ya koma cikin walwala. Ce je ka ciyar da iyalanka. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda ya fahimci tambayar shi ya afka mata, ba a ce za ta yi kafara ba, amma dai za ta rama in shi ya tilasta take. Domin Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ɗauke alƙalami akan mutane uku, daga ciki Akwai wanda aka tilasta shi. To in shi ya tilasta, khalas. Kamar tana da ɗan ƙarfi, ture shi za ta yi. Eh, ta ture shi, ta hankaɗe shi. Kaga ba abin da zai iya mata ke. Kamar ita ma tana so, sai kuma ta zo gurin tafsiri ta ce wai eh shi ya tilasta ta. To ni gaskiya baran gane wannan tambayar. Allahu a'lamu, shi ya tilasta ko ba shi ya tilasta ba. Sai a ji tsoron Allah kenan wajen tambayar. Allahu a'lam.
Sai tambaya ta biyu wannan take cewa ko ya halatta ga macen da take idda ta wafati, ke idda tana ta gaba kenan, ko ya halatta gare ta zo masallaci sallah ko sauraron karatu a masallaci?
Mai idda na wafati, mana mijinta ya rasu kenan, ita ka'idanta shine wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna. Kaga me yatarabbasna? Za su zauna zaman dirshan a gidan da su ne. Bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, wata 4 da kwana 10. Da wannan akwai yar uwar Abu Sa'id da ake ce mata Furai'a binti Malik. Mijinta an kashe shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a umku fi baitiki hatta yablugha alkitabu ajalahu. Ki zauna ɗakin ki har sai kin ƙara idda. Don nan mace ba ta zuwa masallacin tana idda. Kai ko maka aka biya mata. An ji? Ko maka aka biya mata. Misali a ce yanzu mijin ya biya mata Makka, kuma yanzu muna Ramadana ko? To sai aka shiga Shawwal yana nan a raye. To sai aka ce flight daga Niger za su tashi Zulqa'ada. Sai aka ce to mijinta ya rasu. Khalas, ba ta biya aikin hajji. Amma da tana can ne, to shikenan ta ƙare aikin hajjinta. Amma ba ta tafi ba, ta zauna ɗakinta har sai ta ƙare iddanta. Da wannan kenan mace ba ta zuwa sallah. Kuma ki sani cewa sallar ki ma a ɗakin ki ya fi miki falala fiye da ki zo masallaci. Ko sallan farilla ne, ki sallah ɗakin ki ya fi miki. Eh, sallan tahajjudi ko irin tarawih da ake a masallatai, wallahi ki nutsu a ɗakin ki zai fi da yawa cikin masallatan da ake sallah. Domin za ki nutsu, masha Allah, za ki sallah mai kyau. To amma dan kika sha kunu da yawa, wallahi sai kin yi amai wani masallacin. Saboda me? Gaggawa. To Allah mai girma da kuka ya gafarta mu ya sa mu dace duniya da lahira.
Sai ta ƙarshe nan take tambayar, take cewa wanda suka ce mahaifinsu ne ya rasu kuma ya bar bashi, amma ko bai bar abin biyan bashin nan ba, bai bar dukiya da za a biya bashin da ita ba, abin da ya bari kawai gida ne malam. Su ko ba su da kuɗin da za su biya bashin da ake bin sa, kuma in suka ce su sai da gidan nan, ce za su zauna ba wani muhalli tare da su. To wai malam, ko akwai wata addu'a da za su yi ne da take zamewa maimakon wannan bashin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mu mahaifinsu?
Ina, ba wata addu'a, biyan bashi za ku yi. Yanzu daga cikin abin da ake fitarwa kayan gado, mu gane wannan, ba a zuwa a yi gado sai an fitar da wannan abubuwan. Ya ce yukhraju awwalan min at-tirkati ma ulliqa bil aini karahnin lazima. Yanzu ana akwai jingina, to dole sai an yi clearing jingina. Misali a ce gidan da kuke ciki, eh, gidan jingina ne, to yana mutuwa sai an yi clearing wannan. Ba ku ce to ai gidan shi ya karɓi jingina kaza kaza. A in kuɗi ya karɓa, eh, ko aka ba da gida suka karɓi kuɗi, to su dawo da me? Su dawo da kuɗi a ba su gidansu. Kuma don ko da zai kare gaba ɗaya. Na ɗaya kenan, yukhraju min at-tirkati, yukhraju awwalan min at-tirkati ma ulliqa bil aini karahnin lazima. Abu na biyu da za a ciccire a kuɗin mamacin, yatluhu ma lil maiti min ma'unatin, abubuwan da ya shafi ɗawainiyar shi mamacin. Kamar a kudu kudu, gurin da za a birne shi ma sai an siya. A ƙasashen Turawa, gurin da za a birne mutum sai an siya. To sai a ce sai a siye gurin misali dala 500. To shi kuma ya bar dala 550 ne, wala haka za a cire a siya gurin. Yatluhu ma lil maiti min ma'unatin urfan, sai ce fadainun mursalun fi dhimmati. Sai a zo bashi, ce wannan mamacin ana bin shi bashi. Mu duba hadarin bashi a farkon musulunci.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in an kawo mamaci an kwantar da shi, ya Rasulullah, zaka mai sallah, gashi nan ya rasu. To sai ce a alaihi daynun, ana bin shi bashi kafin ayi sallah fa kenan. Kun ga yanzu su mamacin su ya rasu, baban su ya rasu, wai suna cewa to yanzu suka siyar suka biya bashi, su ba su da mahalli. To shi ma gidan gado ya samu ko? Ba gado ya samu ba, maybe Allah ne ya bashi. To don nan ku siyar da gidan ku biya mai bashi. Mu sani in an bar da mamaci da bashi a kan shi, ana mai azaba. Tun zai faranta muku rai mahaifinku a dinga mai azaba? Ai tun kafin a yi sallah ma za ku yi ƙoƙari ku yi settling bashi. To daga nan sai a ce wasiya. To yanzu ba su iya biyan bashi ba, wace wasiya za su zartar? Misali yana da miliyan 3, sai ce in ya rasu a kawo miliyan 1 waƙafi ga masallaci. Za su iya wannan? Ina. To daga abin da ya saura na biyar shine za a ce gado. To don nan za su sayar da wannan gida ko su ɗaga wani ɗaki a ciki su sayar da shi su biya ma mahaifinsu ga a bashi ke. Amma rashin biyan nan fa ba daga cikin kyautatawa mahaifinsu. Yanzu kuma babu wata addu'a da take covering bashi. Ga wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka bani labari in an kashe ni a gurin jihadi sabiran muhtasiba, za a gafarta mun zunubai na gaba ɗaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Ya ce mala'ika Jibril ya zo ya gaya mun cewa illa dai, sai dai bashi kawai. Za ka gafarta maka sai dai bashi, bashi ba a gafarta mutum. To wanda ya shahada ke. To lalle yana daga cikin haƙoƙin iyayenmu a kanmu da kuma ƴan uwanmu a kanmu, in an rasu lalle ya yi ƙoƙarin clearing mai bashi. Kuma da za a taru ma abin da ya zo da sauƙi, kowa ya kawo nashi. Da wannan ga Abu Qatada da wani sahabi ya rasu, Annabi sai ce sallu ala sahibikum, ku je kuma dan uwanku sallah. Abu Qatada ya ce to dinare biyun nan ya Rasulullah ni na ɗauka zan biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam mai sallah. To kaga inda za a samu wasu muhsinuna a gari su dinga ɗaukan basussukan mamata da zai yi kyau. Ce to nawa ake bin shi ne? Wani bashin bai wuce 50,000 ba fa, 100,000. To wani alhajin kawai ce to ya biya mai kafin a yi sallah ma ke. To wannan yana daga cikin biyayya. Amma ka duba wai 'ya'ya suna zuwa wai suna janin jaka da biyan bashin da yake kan mahaifinsu. Akwai wani lauya da ya tambaya ta a can garin Jos, mun tashi a karatu, wai shine wane wane wane, wai yanzu ana kotu ne da Allah in akwai wasu hadisai da suke maganan biyan bashi ga mamaci to lalle yana buƙatar su. Ce a to kana da Ahkamul Jana'iz? Ya ce ba shi da shi, lauya ba. Sai ya ce to insha Allah zan ma photocopy. Na mai photocopy shafi 2 da maganan da yadda malam ya ta yi dangane da bashi. To tun lokacin ban ƙara ganin shi ba. Kuma ya ce ya winning case ne. Mana su wayancan suka ce ba za a biya bashi ba, wayansu 'ya'yan fa babansu fa ya ci bashi suka ce ba za a biya ba, wani suka ce a sai an biya. To kuma an je gaban alƙali wai dole sai an ɗauki wa lauya. Ku da kuke cewa ba za a biya ba ku ɗauki lauya, ku da kuke cewa za a biya ku ɗauki lauya. To wanda dai suka ɗauka ɗin aka ce za a biya shi ya winning case ɗin. To ka duba lalacewar ƴan zamani. Wai babansu ya rasu a ce wai ba za a biya mai bashi. Mana ya je ƙarata da azaban Allah. Kuma kuɗin nashi ne, ko na uban waye kuɗin? Kuɗin shi ne. To a biya mai bashi mana. Wannan dai matsalan gaskiya tana da matsaloli na tayar da hankali. Allah ya datar da mu.
Amin. Sai a ƙarshe ake sanar da al'umma mata kenan cewa gobe insha Allah akwai abin nan karatun mata wanda aka saba yi. Saboda haka ƙarfe 9:30, tunda an samu yanayi mun lura ya canza, aka ce 10 lokaci yakan rana kan ɗan abun nan lokaci kan ja. To saboda haka sai a yi ƙoƙari a fito domin samun gabatar da karatun a cikin lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Maza kuma, wato limamai da ladanai kenan, kamar yadda aka fara yau, insha Allah
مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم نفس كرب المكروبين، اللهم نفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
كل الفواتيح ذكره حما غير حفص طوى صحبة ولا، وكم صحبة يا كفى والخلف يسير وها صف رضا حلوا وتحت جانا حلا، شفا صادقا حميما مختار صحبة وبصر وهم أدرى وبالخلف مثلا، وذرى لورش بين بينا ونافع لدى مريم هيا وحجيده حلا، نفصيل يا حق علا ساحر ضربا وحيث ضياء وفاق الهمز قنبلا، وفي قضي الفتحان مع آلف هنا، وقل آجال المرفوع بالنصب كملا، وقصر ولا هاد بخلف زكا، وفي القيامات للأولى وبالحال أولا، وخطاب عما يشركون هنا شذا، وفي الروم والحرفين في النحل أولا.